من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم أصبر ya zamo 11 ga watan biyu shekara ta 2017. Ya zama 13 kuma ga watan Jimada Ula, hijira na 1438 kamariya. Muna cikin suratul Hajji kamar yadda wannan Bakano ya karanta. Kurakuran ranar da muka balaga zuwa yanzu da na gaba, muna roƙon ka rufa mana asiri, ka yafe mana, ka tausaya mana. Iyayen maza da mata musulmai da suka hore mu da mu tafi mu yi wannan karatu, da rayayyu da matattu da mu da su, muna roƙo ranar tashi kai mana sutura, kar ka kunya ta mu mai girman zati. Abinda muke so ka sani, abin da ba ma so ka sani, kai ne mai ilimin sanin abu, kuma sannan a komo wurin ka roƙa kuma ka biya. Kai mana haka ya Allah. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane da arnan da musulmin da mai kan da mara kan gadon. In kuntum, in kun kasance fi raibin, fi shakkin, cikin kokonto, minal ba'si, game da in kun mace kun zamo ƙasa za a tayar da ku kuma ku yi magana. To ku duba mana, bari in gaya muku yadda na ƙero. Fa inna mu ne, in ji shi, khalaqnakum, muka ƙago halittan min turabi, daga ƙasa. Adam daga ƙasa muka yi shi. Adamu ɗin daga ƙasa ne muka yi shi. Yumbun ƙasa ce muka mulmula muka yi Adam. To ita madam mafa duk tafiyar. To daga wannan ƙasar muka mai da shi ruwa tun daga wannan rana summa. In ka ga wani ko sarki ko mai kuɗi ko wahalar min nudufatin, daga dukan mani. Mani kaɗai ƙazamin ruwan shi za a jefa a mahaifa. Su masana ka san ne mai hadisin kai kwana 40. Shi ko Allah dai zai ce su maja mani, sai mu mai da shi min alaƙatin, wani irin abu da zai rataya a mahaifa mai ɗan kauri kauri. Su magana wannan abin da aka rataya a mahaifa ɗin nan, wanda bature matsiyacin ka dogon yake ce 24 chromosome na ƙaryarsa, sai mu mai da shi min murgatin tsoka. Kaga ruwa ya zama wani abu mai kauri, daga baya kuma abu mai kauri ya zama tsoka. Kaji mai yin abu wannan ko ka kai shi hadisi nan aka ɗauko, rabu da wannan hadisin. Cin ne murgatin tsoka, wannan tsoka kuma can muhallakatin, sai mu halitta Ta zamo halicacciya, ta zamo tana magana. Wata kuma wa gaira muhallaka, sai mu mai da ita ba halittacciya ba, ta ce ya ta yi bari, ai da ta yi bari dai gora ruwa ya zube, amma goran na nan. A'a, bayani sai Qur'ani. Allah ya ce mun yi hakan ne linubayyana lakum, dun mu bayyana muku, min turabin, min nutfatin, min alaqatin, min mulgatin, muhallaqatin wa ghairi muhallaqa. Linubayyana lakum, mu bayyana. Wa nuqir, kuma muna tabbatarwa fil arham, a cikin mahaifa, ma na sha'u, abin da muka ga dama, ila ajalin musamman. Wani wata 7 sai mu fitta shi, wani wata 9 sai mu fitta shi, wani sai a ce shekara, wani ya shekara ma sai an feki. Lokacin da ba fila to ya ake yi? Sai a zo wajen malam, sai ce a rubuta ya khuruju min bayni sirri wa tara'ib kafa kaza, ya ce a samu ƙarƙashin doki a niƙe, a zuba rubutun, a sa ta kotan gatari ya zuba ƙasa, a bata ta sha, ana bata sai ta haihu. Haka aka haife ka tun ba uwar bature ba. Kuma ya fito ya kharuju min bayni sulbin wa tara'ib. Malam malam, ko ba ka yi ba malam ne na ɗan tsubu kaɗan ba kuma bari na yi ba, a wuri mai mai zan yi, amma busasshen ƙasa Allah ta tsare. Kaji summa nukhrijukum, kaji mai abu ya ce sannan muka ɗaura fidda ku, har gobe da safe muna fidda ku. Kauce ga babanka nan zuwa, ba shi wuri sana ga babanka nan. Ba nufe ne amma mutum da to malami ba nufe ai mutum. Barka da zuwa. Har da ta tare muka karatun allo, kuma yaya na ne. Yaya ne inda kawai muka yi bambanci, yana ɗariƙa ina ƙur'ani kawai, amma za mu daidaita. Amma tare muka tashi, tare muka yi karatu, kuma yaya ne, ya fi ni karatu. Kana jina ya ce summa nukhrijukum, sannan muka ɗaura fidda ɗiflan, yaro kankani kuna yaron kuma muka bar ku su mazana ku ta gada litablugu, dun ku ɗaura ishewa a shuddakum, ƙarfin ku, har ana za ka ce sama ma ta faɗo. Allah ce a fa saman ba za ta faɗo, bari mu turo ma guda ɗaya a hanci mu ga ko za ku daidaita. Ko ba ka ke ba? In ya ji daɗi sai ce sama ma ta faɗo, sai a turo guda guda ɗaya shiga ce, sai ka ji na ihu yana juyawa. Ba sama ba ne ba, guda. Yana ba da labarin yadda ya yi mu. Yace wa minkum, daga cikin ku, man yutawaffa, ko wanda ake karɓar ransa, kaji shine wafati. Shi yasa in an ne musulmi ya ce a yayi wafati, in an ne ya ce ya mutu. Ai ka san Bahaushe ya iya magana. In musulmi ya ce a yayi wafati, ya cika, ana fata ya cika da kalmar shahada. In an ne za ce ya mutu, matsiyaci. Wa minkum man yutawaffa, akwai wanda ake karɓar ransa
ومنكم يرد.
bai kai lokacin da zai gama gada ba, wani shekara 10, wani shekara 20. Shi yasa ake ce mana kullum, ba wai kai mai sauraron wa'azi kadai ba, har da mai wa'azi, kullum ka zauna cikin shiri, kana cikin alwala guda biyu, da na alwalan zuci da alwalan jiki. Baka san lokacin ba, a gaya maka, kai dai kirdadon ma baka da shi. In ka zauna kuma sai ka ji kana ce ba na fata da muka tashi ya tafi wani, to kai mai tsare naka. Man ya tawaffa wa minkum, a cikin ku kuma, man yuraddu, akwai wanda za a mai da shi ila arzalil umur, a daɗe ana yi da shi. Ka ji na baka labari, ina garin nan Sardauna ya zo, kafin ma a ce wani gawanni nan na yi aure ‘ya'yana 10. Yana ba da labari. Allah ce sai mu mai da shi mafi kaskantar rayuwa, likai la ya alama min ba da ilimin shay'a, har ya zamo da ana yi da su, in an zo yanzu a tare da zauna nan da Allah. Wai shugaban ƙasa wane ne? Eh kake? Yawa ga roban ka an ka maka. To ya zama wannan maganar banzan da kake yi. Ya ci robansa da yaji, ya zama maka maganar waye da kuma da su ake yi. Ba ka tuna ka je ƙauyen duk wanda ka sani, in ka dan shekara 60 ne, 60, 70, 50, ba sa anka. Duk inda ka ga tsayin ka a ƙauye dan shekara 60 ya haife ka yanzu saboda wahala.
Bai kwana wuri mai kyau, bai ci mai kyau, matarsa kamar ta haife shi. Sai ka zo kana ce ina lare ta ba gane ta ba ne. To ka ya ganta ne kamar ta haife shi. Billahi la ilaha illa huwa. Man yurad ila ardhil umur kai la ya'lamu min ba'di ilmi shay. Tsufa ta kai tsufa ke. Shi yasa kana da ƙarfin ka kai arzikin karatun Qur'ani da istighfari da hailala da tuba. Idan tsufa ta kai tsufa, motsa komai ma baka yi, to sai Allah ya riƙa biyan ka fansho. Fansho zai riƙa biyan ka, ai kana kayi aiki lokacin kana da ƙarfi. Amma sai ka tsufa to ka zo kana abadun annabi, ka zo na ya ci, to me za a yi da kai? Ka taɓa jin gwamnati tana neman ma'aikata ta ce tana neman ɗan shekara 65 da 70? To me za ka yi da shi? Kowa yana gidan rediyo da ake ɗauko tsofaffi, ana so ne a ji tambara kawai. To ba lokacin turawa ko ya kuka ce shirme zai muku. Shi kai ma kake neman mai lafiya 30, 28, 30, 40 su zo su maka aiki. To shi Allah ne zai ɗauki tsofaffi. Shi yasa tun kana da ƙarfin ka san shi, kai kusa da shi. Ba ka ga wataran arba, ba ka ga ƙasa hamidatan mai tatan ta mushe, ta bushe, ƙura na tashi. Fa iza anzalna alaiha alma, idan muka saukar da ruwa, sai ta hitar da sai ta motsa, harakat, sai ta motsa, warabbat, sai ta kumbura, wa ambata, sai ta tsirar da min kulli zaujin, komi nau'i bibbiyu, kuma sai ce bahijin mai kyau. Sai ga komi ciyawa ya fita. Wake wannan aikin wani?
ذلك بأن الله هو الحق.
Gaskiya ne.
وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika wancan da ke magana wanda ya ce fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqa ila akhir al-aya. Bi anna Allah shine Allah huwa al, babu gaskiya sai Allah. Kana son ka tsira, ka riƙe Allah, ka tsaya wurin Allah, ka yarda da Allah. Wa annahu shi Allah yuhyil mauta, shi ke raya matattu. In mutum ya mutu, eh, Allah shi ke raya shi. Mutum bai da kokobo sai Allah ya raya shi. A shi ne matattun a duniya. A nan ma shi yake yi. Mutum ya mutu gaba gida don baka da kuɗi, baka da inda zaka zauna, ai ka mutu. Da ka shiga cikin yawa masu lafiya, muna mitin ne da Allah ya gaba, to baka da koko. Amma in kana da shi, Alhaji bismillah bismillah, shigo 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 Alhaji ga wuri nan. Ka taba ganin an kira wanda bai da shi a ce shigo? Matacce ne ba za a shigo da shi ba. Wanda zai ce ana zagi sun Allah ne ka sai me? Mu mun zo faɗar gaskiya, ba abin da ta shafe mu, kai ne da wahala. Wa annahu yuhyil maut, shi yake raya macecce. Wa annahu shi Allah ala kulli shay'in, bisa dukkan komi, kadir mai yawan iko. Allah bai neman taimako a wurin wani. Ba haka duk ƙarfin gwamnati sai da ce za ta je ta haɗa kai da suwa ne da suwa ne da suwa ne a zo a taimaka a yi kaza. Ka taɓa jin Allah yana son cikiyan a taimaka mishi? Wani layi junudu samawati wal ardi. In kun iskanci sai sako iska. Kawai tashi. Iska zai sako. Ko ya sako ruwa inda ba ruwan ya ce ruwan ya tsira. Mutanen Nuhu da suka yi iskancin ruwan daga tekun ya ciro da ita. Ba malamai sun ce wani saurayi ne ba ya fi tsawon masallacin nan. Ya zo wajen wata tsohuwa sunanta na mai waina, tana so ya waina, ya zo da mashinsa yana sukawa. Ashe shuka da yake nan ruwa sai fito. Ai kaga wannan ma duka labari ne. Allah mai kun fai kun sai saurayi ya sa mashi. Ai yake kun fai kun ruwa ta zo kawai. Magana wai da ya so ka mashi sai ruwa na bulbulowa. Allah wa ma qadarullah haqqa qadari. Ai Allah da ya ce shi kenan. Ba yasa malamai suka suna da lakanin kun fai kun ayoyi nan guda takwas ba. Da an yi sai ga kuɗi ya fito. Eh, kaji gare ce kaji gaskiya. Amin da zati wa anna sa'ata.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
Ina jin ka ai.
وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata lallai tashin kiyama a tada mutane tun daga annabi Adam. Ya Atiyatun wannan mai zuwa ne kawai. Atiyatun mai zakewa ne. Ko ka yadda ko ka yadda, ita la raiba fiha, ba shakka ciki. Za ka shi. Sai dai ranar tashi wasu za su ji kunya, wasu kuma za su ce lale. Wa anna Allah, haqiqa Allah ya zai tar da man fil quburi, duk wanda suke cikin kaburbura. Wallahi za su fito jawabi, kuma ran nan na bakin kowa da kanshi. Maganan wani zai maka tallafi, ka kula da sallar ka kawai. Tallafi, ka kula da sallar ka kawai. Gashi muna cikin wannan rumfa yanzu dai kowa ya san cikin wahala yake. Me shi ma yana koyi kada a gane yana da shi, don kar tsuntsaye su taru a ƙofar gidansa. Wa minan
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Sani
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله.
na biyu. Ina ji.
له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Zalika
ذلك ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
bima qaddamat yadaka. Aya da muka zo ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum, da ya zo na sai ce wa minan nasu, daga cikin garken jama'a, man namiji ko mace, akwai wadda yujadilu fillahi ay yujadilu fi dinillahi, mai jayayya akan addinin Allah gari ne bai da sani. Kamar irin ciyamomi da ake nada masallatai da sakatarori da su kwamitan wane ne. To an ce annabi ya ce, in ka kawo wurin bai iya karantawa ba, zaman kare ba rini, to zaman shi kenan masallaci, sai dai taka malamai. To ba numa ai ku kuka ce karanta, ka ce karanta wurin matsiyaci. Masu gardama cikin addinin Allah da ya zo ta ce bi gairi ilmin, bai san komai ba, kai wala hudan, bai ma bisa kan wata kintsuwa ta shirya, kai ba ma nan ba, wala kitabun mu ne, bai da ma littafi mai haskakawa. Ba ka ana cin Muhammad Munir, ai Munir fitilla mai haskaka. Duk duniya ba littafi mai haskakawa sai Alqur'ani. Duk inda kaga haske ba Alqur'ani ba, wala kitabi, ba wani littafi munir mai haskaka. Qur'ani shi zai haskaka ka ya kai ka gashi. Jirgi ne, inji wani malami ko ya ce jirgi ne na fitan masu imani, abin fitan masu imani. Duk mai imani ya zo shiga cikin Qur'ani. Sai ga shi wannan mai ɓadda mutane, saniya ifi ya karkatar da gefensa. Me saniya ifi? Mutakabbiran, mai girman kai. Idan an ce zai koyi karatu yanzu da ya ce ne mata, sai dai mata da yara, mu ka san harkokin da ke gaban mu ma ya ishe mu. Anya zaman wuta wani ya ɗauke ma shi. Ga misali mai kusa kullum na maka cefanen gidanka akwai mai ɗauke ma shi. Ka duba kafin a ɗauke ma shi ba ne ko kai ya'ya maza 10, 20 sun samu sana'a sun gidan kansu, sai fa sun yi mitin. Sai wannan ce to ni zan ɗauki ruwan sha, ce kai ka kar ka mana ƙarya, ni zan ɗauki harkokin miya, ni zan ɗauki harkokin abinci, to ni kuma zan ɗauki kuɗin makarantar ƙannena, to ni zan ɗauki kaza. Duk kowa ba zai ɗauka ne, ba wai kuma a ranar zai kawo ba, wani shirka sai an bi shi rumfarsu. To amma Allah da ya zo shi sai ɗauke ka baki ɗaya, ko ba haka ba ne? Allah sai ɗauke ka baki ɗaya da tasarrufin ka. To kuma ka ki bautata masa, kace kana da wani hidima wanda in ka je gaban sa baka yi ka ce masa kai ka san komai ba. Barkonon ne nema da manja. Wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun. Ai mun yanzu karatu mun wuce. Malami ka duba mana da karatu ina dubi yaran nan da aka yi bugu ɗaya zai maka daga shi sai bola, ya kwashe kafar ya kwashe hannu, shi kenan an gama. Ka je ka masa bayani. Me kake saniya shine mai girman kai, ya karkatar da gefen lizil din ya ba da mutane an sabilillah ga hanyar Allah. Allah ya ce lahum fid dunya kaji duk Wanda ba Qur'ani ya bi ba a duniya sai ya ga walakanci. Wani ziku yawmal qiyama, ranar kiyama za mu ɗanɗana masa azabar hariki, azaba na ƙona. Zalik, wannan ƙonan da za masa bima qaddama Qur'ani ya daka abin da hannunka ne ya noma maka. Wa anna Allah haqiqa Allah laysa bi zallamin, mai zalunta ba, mai yawan zalunta ba, mai nahawu cire nahawunka. Bi zallamin, Allah bai zame mai zalunta lil abidin ga bayi ba. Ai ya turo annabi Muhammad farin annabi. Mutane nawa zaka samu ran juma'a ka tsare su ba su iya karanta Fatiha ba? Shi dai zai zo da sauri ya samu jam'i. Jam'i ai tana amfani ga wanda ya san abin da jam'i, ka iya karatun Fatiha, ka iya sura, in ka zo kai jam'i kana da sallah. To kai da baka da karatu, jam'i to da wa kai jam'i? To liman da ya iya Fatiha, kai baka iya ba. Duk wanda zai jam'i ta same shi daidai kuwa sai ya iya karanta Fatiha. Kaga kun haɗu da liman kenan a jam'i, liman na Fatiha kana sura, to kai baka iya komai ba. Sai Allah ya karɓa mana me ka masa? Me kace da tijo?
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Ina ji. Ina ji. Me ya ce? Ina ji.
ذلك هو الخسران المبين.
Wa minan nas, daga cikin garken jama'an duniyar yau da na jiya da na gobe da za su zo, man ya'budu Allah, akwai mai bauta ma Allah ala harfin, bisa wata manufa. Kaga da yanzu sai ce harfin, harfi guda ɗaya bai da ma'ana. Wal harfu, aha, la yazharu ma'anahu kamilan illa ma a gairi. Sai ce ai al bisa wata manufa, ya zo ya shigo cikin ku ne, idan zai riƙa samun alheri zai zauna da ku, idan ba zai samu alheri ba ya bar ku. Shi yasa ce ala harfin, bisa wata gefe ta manufa. Bayan asabahu khair, idan lafiya da dukiyar ta same idan nabi ya ce haba, ai mu muna nan, ai muna nan nan. Wayan asabarku fitnatu, idan da ya shigo cikin ku sai ga rashi ta fi kama shi, talauci, in qalab, sai ala wajen yi bisa fuskar da ya zo, kasirar duniya. Kaga wannan kai asarar duniya, wala akira ya asarar lahira. Zalika huwa al-khusaru. Ka dai bar musulunci ka kama wani addini ba musulunci ba, wancan shine hasara al-mubin mubayyin. Ai duka wayannan suke, ka duba da watan azumi, annan nan ke zuwa daga kudanci, ai suna zuwa don a tamfani. Yan wasu malami ɗin nan, ai a tamfani. Kanawan kudanci ɗin nan namu na Kaduna, duk kabilan na kudanci ai kanawa ne. Wannan duk suna zuwa su zo su musulunta, a ba su atamfa, a ba su wani abu domin su biya buƙatar su ne. In sun gama sai su koma, sai su koma. A duk ka shiga musulunci sai a taimake ka. Ka shiga musulunci kai kafinta ne, kai sana'anka. Ka shiga musulunci kai magini ne, kai ginin ka, ka taimaka musulunci. Kai ba musulunci na neman gudunmawa a wurinka. Ka shiga musulunci kai mai aski ne, kai aski, in an nemi gudunmawa musulunci ka taimaka wa musulunci. Ba inda musulunci ya ka musulunta, yan uwana sun yi, to kai yan uwanka suka so ka shiga nan. A tara masa kuɗi, in an haɗa kuɗi, liman bai da wannan kuɗin. An tara ma an ne kuɗi 100,000 ya tuba shi, liman kuɗin haya bai biya ba. Wai ka ji wani nan fahimtar addini ban san irin shi ba. Wa ga maka shi ka taimake shi, shi ma da ya zo ya musulunta, ya zo ya yi aiki ya taimaka wa musulunci. Da ya je ka tambaye shi a cocinsa da ya fito daga coci, ba duk ranar da zai je sai ya kai baiko na coci ba. A to a me yasa coci ba ta bashi kuɗin ba? Kai ne a nan zaka haɗa kuɗi ka bashi. Sai yan uwansa sun yi shi. Wannan tsarin ku ne na mahaukata da wawaye. Ba wani tsarin addini da ya gaya maka haka. To ku haɗa ku ba liman mana ko mai karantar da yaran ku. Tun da safe zai zauna a bashi da yaro yana koya masa alifu babu. In ka zo ka tsaya ka ce to ana biyan kuɗin wata. Zauna man don ubanka ka karantar kai. Ko ka zauna farko su. Nawa ubanka ya kai ka wurin malamin da ya koya maka karatu, nawa ya biya? Baka sani ba. To ku ne kadai Hausawa shashashu a cikin kabilu. Shi yasa da Yarba suka zo nan da Nufawa sai suka yi masallacin su. Za ka ce masallacin kabilu. Ka taɓa ganin malamin su a wadakance? Da.
Yarbawa ka taba ganin su a wulakance? Nan na zo zan shige bidaro da mashin dina, sai na ji ana Malam Usman, Malam Muhammad Usman, sai na tsaya da mashin dina, ina ƙoƙarin je wurin guri da watan azumi, sai na tsaya, sai na ga wani ya fito, ya ce ana Shekh Ibrahim. Ya ce Ibrahim, ya ce ana, ya ce min aina jita? Ya ce min Gilo. Ma amaltaka ilaina? Ya jitu huna. Larabci ne wasa ce ai an ɗauko shi ne ya zo ya wa'azi. Ko ka san a makaranta a diploma sai mun shirya masa abin da zai rubuta a jarabawa, da ni da Adam Idris da Saiful Lahi, shi ne da mun da kiki ne, mu ne a gaba gaba. To ni a mashin na zo da wani sabon motar sa aje. Sai لو كنت أنا وجدت التبديل لكنت يوروبا من قبيلتك. يا شيخ يا شيخ أنت كبير، أنت عليك كبير. Da hali da na jiya na zan bayar yarda ni ma sai a mun abin nan. Nan abin da masallacin nan nan je. Su ko Hausawa da malamin su ya kuɗi a yanzu ya kuɗi a yanzu. To kana so ya zama tsinanne wannan sa daban a Allah ba zai mana haka ba, sai dai ma uban ka tsinanne mu kan ba za mu mana haka ba. Kai ne mutumin banza mai wannan duka ba kan da zai kare. Kaji yanzu ga mun ga suna da gidan mai, sun yi gidan mai. Shi ko ba da an fara mutum sai ce za a cinye kuɗin. Shi kullum manufarsa za a cinye kuɗi. Da an taru da ce ai wane ne cinye kuɗin, wane ke kare ne cinye kuɗin. To tunda babu alheri a manufa ai ba ta tafiya. Ajanda shine rayuwar mutum. Za ka ga wani tun tashi shi na da ajandan wani abu. Duk juyin juya hali zai ta gaya ma Allah sai ya samu wannan abu. To wanda bai da ajanda ai bai da wani abin da ke. Yanzu ka gani ina da ajanda, ina buƙatar jirage gungu iya na yi. Malamin sai ka tsaya ka tafiyan jakuna to Allah biya. Kai to Allah shi kai ka, Allah shi kai ka lafiya wuce ne nawa. Allah kai ka wuce ne na, Allah kai ka lafiya, dawo da kai lafiya. Ka same mu lafiya.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Ya da'u ya wayi gari shi wannan da yake manya abudullah ala harfin, ya da'u yana kira, ai da ma'ana ya da'u ya abudu min dunillah, yana kiran wani ba Allah ba. Duk wanda ka kira mala'ika ne, annabi ne, waliyinka ne, shehinka ne, in dai ba Allah ba, to wanda ka kiran nan in kai matawaye ka kira ma la ya zurruhu, wa kira wanda ba zai iya ma cutar da shi ban yi matawaye. Ai kama mutum tawaye ko wani tawaye bai iya cutar da kai ai. Idan kuma kamar biyayya ma ka bin wa ma la yanfa'u ya wanda ba zai amfani shi ba. Duk wanda ka bauta ya ce baka ji ya ce maka ba, wala ya murukum an tattakhidul malaikata wan nabiyina arbaba. Yace ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun, ba kuna musulmai. Zalik kiran wani ba Allah ba, ya ce huwa dalal, wancan shine bata alba'idun mai nisa, Allah ya tsare mai sallah.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه.
Me ya ce?
لبئس المولى ولبئس العشير.
Mutum da ya waye gari ya dahu yana kiran laman wadda zarruhu cutarwarsa matsiyacin aqrabu shi yafi kusanci min nafihi da amfaninsa. Ya dahu laman zarru aqrab min nafi. Wadan muna kawai mu gungu Abdullahi malam ya saboda suna tuka jirgi su wuce wannan kakar da su gaji. Sai yan uwansa jikuna mai kwamun nan. Allah shi biya, Allah shi biya, ko da yake an ne an aje shi. Na baka ne? To. Ake yana son hanci. Anna suka yi bukansu da tsarinsu a ciki, sai Allah ya kawo iska, sai ya ɗauke kan bukan matsiya ke tafi da shi ruwa gaba ki da irin wanda suke da ayyamu ɗin nan. Mahaifina ya fito sallah asuba ya ce, a auta. Shi Allah bai kare wannan iska ya zo ya ɗauka abin da ya tafi da shi ba. Ya ce wa ya ce maka shi Allah ne? Shi dai yana kai mu wurin Allah ne. Ai ba Allah ba ne malam, yana kai mu wurin Allah ne. Da ban bayar ba ba zan samu wannan ba. Da Allah ya karɓa, Allah shi biya kaji. Kaga na ba da ka bar mu wannan da wannan naka ne. Ka san gaibu ba. Allah shi biya, Allah shi buɗa, Allah shi buɗa. Ka tare ba rubutun banza ba, ka riƙa sadaka.
Karanta yahudancin banza, ko ba dan iska ne, da hannu hagu ma ake fara dan iska, wai daga hagu za a fara. Mu na Muhammadu daga dama, dan ka ɗauka ka kai shi. Hagun banza, hagun wofi. Na faɗa. Ya da'u yana kiran laman barruhu wanda cutarwarsa a ƙarabin shi ya fi kusanci min nafsihi da amfaninsa. Labisal maula. Tur da irin wannan kuwa shugabanta da taimako. Wala bisa ashir, tur da irin wannan tara. In an ce al ashir tarayya, al maula a'a mai taimako. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Aha.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Allah ya mana haka. Allah shi mana haka.
إن الله يفعل ما يريد.
To musulmai mu ji wannan aya baki ɗayan mu. Malam Suleiman ka ji wannan aya. Inna Allah haqiqa Allah yudkhilu shi zai ɗaura shigar da allazina amanu wa inda suka yi imani wa amilu salihati suka yi ayyuka na ƙwarai, shi Allah ne zai ce su shiga. Waɗanda suka yi aikin ba shi zai ce su shiga. Jannatin gidajen aljanna ta jarimin tahtal anhar wanda ƙorama ke gudana a ƙarƙashin ta. Yace a inna Allah yaf'alu ma yuridu, Allah shi ke aikata yadda yake so. To ya kake ganin wa zai cece ka ba Allah ba? A ga gidanka. Idan mutum ya ce salamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu, yayi so 15 baka ansa ba zai shiga ba. In ya gama sai komo gefe ya zauna. Sai ka fita ki haba da na yi sallama a nan ya fi shurin matsayi. Ya shiga ma. Kai da kafa naka ba. To aljanna na Allah ne ai. In ya ce a shiga kuma ya kare. Ai kaga wuta bai ce ma magana wurga mutum ake yi. Ba kama taurin kai a duniya ba shi a wurga cikin jahannama. Wurga cikin jahannama. Ya ce me kullu kafarin anid. A jefa cikin wutar jahannama. Mannaqil lil hayy. To ashe Allah ne zai shiga.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Kuma ka nutsu annabi da ya zo duniya ya gama zuwan shi duniya ya zo ne ya ceto. Duk wanda bai yarda da ceton annabi ba ba zai samu. To da me annabi ya zo ceton? Da Qur'ani. Shine tsohon ka ya maka ya ce ka je makarantar Qur'ani. Tsohon ka ya cece ka. Mahaifiyarka ta ce a tura ka makaranta kana nan. Ta cece ka. Domin in ba kai aiki da Qur'ani ba maganar ka samu aljanna wannan magana ka aje shi. Ka taso wannan magana ka bar shi kawai. A ce da tsohon ka ya kai ka makaranta ya cece ka. Manzon Allah da ya zo duniya ga baki da rahmatan lil alamina ya cece ka. Maganan kuma ka saba ma Allah, Allah kuma ya jefa ka wuta, Annabi Muhammad ya zo cikin wuta ya cire ka, na san kana da hankali ba za ka karɓa ba. Kai mai hankali ba za ka karɓa. A saba ka wuta. Kai ne mai hankali ba za ka yadda an je to me ma naka alaƙa ka da wuta. Shi wuta fa ya ce kullama aradu an ya kharju minha. Su ƴan wutan ne suke da wata ajanda suna so a fidda su. Allah ya ce idu fiha, sai ce Allah ya ce sun mai da su. Mai wutar mahallicin wuta, don annabi bai taɓa halittar guda ba ko fuka-fukin guda. Mai halittar ne Allah ya ce inna jasa. Su ƴan wutar suna so su fito, Allah ya ce sun mai da su. A wani wuri ma ta kullama nazat juluduhum badalnahum juludan ghayra liyazuqul azab. In fatin ya nuna kaji Allah ya ce in ya nuna, bai ce ya ƙone ba. Ya ce in ya nuna, ba konewa ya ce ba. In ya nuna ko koyo shi fatin ya nuna sai in canja waɗanda ba su nuna ba ɗin. In canja wani sababbi su sake nuni.
فما أصبرهم على النار.
Ne?
فما أصبرهم على
Eh, da ya kona su a wutar ne har yana cewa nan shiga da sai to ba ma asbarahu. Eh, wannan wata fi'ili ne ta'ajjub. Eh, ba ma asbarahu me ya juriyar su alan nari akan wuta. Kuma ka duba da ya zo ba annabi Muhammadu addu'a sai ce ka ce Allah ya baka a duniya mai kyau, a lahira mai kyau, ya kare ka zama wuta. Hawa uku ne. Atina fi duniya wa fil akhirah wa qina. Ce to ai ya tabbata. Maganan Ka tuna ko fom aka baka in ka zo wurin mutane zaka cika da kyau, sai fara da maka. Sorry saba kar kai ka damu, ka taba zuwa kurkuku? Anan da san tambaye ka. Ka taba zuwa kurkuku? Ko ka taba zuwa da shara ne ba taba zuwa ba. Kar mu zo mu bincika ba a ce a bashi ya daure ka. Ka san shine shugaban yan iska. Ba matsiyaci. Ka gane? Ashe kurkuku ma a nan duniya hukumar tana kin kai, kuma kana son lahira ka je kurkuku. Wai in ka je kurkukun lahira ma kana da garantin wanda zai zo ya ƙwace ka. To kai kana ganin Allah a nan ba aka halice ku da wani Allah ya shanye hannunsa har yau bai miƙe ba. Ko babu? Ko ya riƙe bakinsa. Har yau aje London, aje China, aje India, aje suna suke da maganin gargajiya, haka zai dawo yana magana yana zubar da yau. Kamun Allah ne ba, baka ƙwace ba, sai ma ka je wajen da baka da ƙarfi, domin da mutum ya mutu ƙarfi ya ƙarfi. Musamman gawan Bahaushe, ku yi haƙuri yau. In an zo ɗaura gawa ta ce, ɗauki babban yatsan sannan, haɗa da wannan sai a ɗaure, wai duk kar ma ka motsa. Ko kana da sauran numfashi matsiyata, sai a samu babban yatsa ce ku ɗaure shi, ku ɗaure. Su ma da biyu kenan, ta ɗaure, a ɗaure. A sai a ɗaure, wai kar ka yi motsi. Maimakon a bari ko za ka ɗan motsa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, an ce ka ɗaure. To, ka ji inda ma baka da ƙarfi ka je can din, wai a can ne za a ce za ka samu fawa kai ce, to nan din baka iya yi ba. Ka rabu da wannan yaudaran banza ne, ba maganar banza ce ta mutanen banza. Mu yi aiki kawai daidai gwargwadon abin da Allah zai ba mu, bautata mu Allah. Mu tsarkake zuciyarmu, mu koma ga Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita la ilaha illallah, ba abin da kai la ilaha illallah. Mu yawaita faɗan la ilaha illallah da istighfari da ma annabi salati. Da ma annabi salati. Duk abin da maka nan ba iyaka, kai ta yi kawai. Allah ya fitar mu daga kwandon wahala. Yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa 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 salli. Allah ka karɓi mu musulmai, ka da mu musulmai. Allah ka ƙara kinsa mu kan wannan addini ta musulunci. Allah kar ka wahala da mu duniya da lahira. Wa'anda na gayyata na ce mu haɗu a sama ne, buƙata nan na neman dai mu haɗu dai a saman din. Malam Ibrahim, kai maka kamanta. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.